Babin da ke bayani akan abin da ya shafi roƙon ruwa. Al-istisqa daga as-saqayu ne, wato neman shayarwa, shine yin roƙon ruwa. Roƙon ruwa sunna ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sunnanta ta a lokacin da aka samu fari, wato shine rashin ruwa, yankewar ruwa kenan. Kuma ana fita sallan roƙon ruwa da sabuba da yawa. Farin zai iya yiwa a ce lokacin damuna ne, ana noma sai ruwa ya ɗauke, to ɗaukewar ruwan zai kawo wa gonakai illa, sai a fita a roƙi ruwa da sababin wannan. Ko kuma ya zama mutane ne suke buƙatar ruwan sha babu, akwai buƙatan a samu ruwan sama kafin rijiyoyinsu su fitar da ruwa, ko kwarinsu ya kawo ruwa don su samu su sha, ko su tara su samu su sha. Wannan duka yana sa a yi roƙon ruwa. Ko kuma ya zamana dabbobi ne suke buƙatar ruwan. Akwai wanda mutane za su sha a bohol da rijiya na cikin gida, amma a waje babu wanda za a shayar da dabbobi, to sai a fita roƙon ruwa domin dabbobi su sha ruwa. Ko kuma zafi mai tsanani, kama a ce ruwan ya ɗauke amma ya haifar da zafi, to da sababin zafin za a iya roƙon ruwa domin a samu ruwan sama, a samu sauƙin wannan zafin. Imam Zubair ya ce wa an Abdullahi bin Zaid radiyallahu anhu kala kharaja an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam yastasqi wa hawwala rida'ahu wa fi riwayatin anhu wa salla raka'ataini. Wannan hadisin al-Bukhari wato shi a babul istisqa, wato babin da ke bayani akan shar'anta fita aje ayi sallar roƙon ruwa. Yace daga Abdullahi bin Zaid radiyallahu anhu, Allah ya yarda da shi. Kale ya ce kharaja an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, manzala sa suma ya fita zuwa ga masallacin Idi, yastasqi, yana roƙon ruwa, wato daidai nafila raka'a biyu domin neman shayarwa. Wa hawwala rida'ahu, sai ya juya mayafinsa bayan yayi raka'a biyu din. Wa fi riwayatin anhu, a wata riwaya ta Abdullah bin Zaid, wa salla raka'ataini, sai ya sallaci raka'o'i guda biyu. Wannan shi yake nuna mana mustahabbi ne sallan Idi, kuma dukkan malamai sun ijma'i akan wannan, cewa an shar'anta fita a je a yi sallan Idi don roƙon ruwa, wato shine fita sallan roƙon ruwa. Ya yi kama da idin, shi yasa kawai sai a ce to ya kamata a fita idi da zaran ana buƙatan roƙon ruwa, saboda a masallacin idi ake yin sallan roƙon ruwa. Shi yasa nan da aka ce kharajan nabiyyu sallallahu alaihi, ana nufin ilal musalla, zuwa ga wurin sallan idi, kamar yadda ya zo a wasu riwayoyi. Wannan kuwa shi yake nuna mana sunna ce a fita masallacin idi a yi roƙon ruwa, wato ba a masallatai na cikin gari ake yi ba, sai dai idan buƙata ta kama a yi haka, kamar yadda aka samu a zamanin manzo sama za a je roƙon ruwan kuma sai aka fara ruwa ana yayyafi, shikenan sai aka shiga masallaci aka yi sallar roƙon ruwan maimakon a fita bayan gari inda ake yin idi. Amma asali shine a je bayan gari a roƙi ruwa ɗin, kuma a fita maza da mata, maza da mata, amma mata na gefe, maza na gefe. Sannan kuma hadda ma huyyab, masu haila ma suna fita, wato don roƙon ruwa ɗin, amma su ba za su yi sallan ba kamar yadda suke fita idi, domin akwai addu'a a ciki, za su iya yin addu'a. Sannan ana fita fita wanda take ba ta gayu irin ta idi ba. Wannan shine bambancinsa da idi, domin idi ana sa sababbin kaya don nuna farin cikin cewa wannan ranar ranar sallah ce. To amma roƙon ruwa kuma ana fita ne ta tawazu'u, na ƙanƙan da kai. Saboda haka ba za ka ƙure a dakanka ka je roƙon ruwa ba, sai ka sa kayanka wanda suke koma baya domin ka nuna tawazu'u da ƙanƙan da kai ga Ubangiji subhanahu wa ta'ala, cewa kai ba komai ba ne, kana marere cewa Allah ta'ala, kana ƙanƙan da kanka a gare shi domin ya saukar maka da ruwa. Sannan da ya ce wa hawwala rida'ahu, maza su ya juya mayafinsa.
Wannan bayan an gabatar da sallan idi, don an zo huɗu ba ana buƙatan liman ya juya abin nan mayafinsa, sauran mamu ma su juya. Mayafin dama ya fashi ake yi, don an tashi juya shi za a juya shi wurin kafaɗan hagu ya dawo dama, na dama ya dawo hagu, da kuma juya mayafin gabansa ya koma ba, bayansa ya koma gaba. Kaga kenan an juya shi kenan. Ma'anan wannan, kamar yadda muka juya mayafanmu, muna fatan Ubangiji ta'ala ya juya mana wannan yanayin, ya canja mana shi daga fari ya koma na ruwa, ya koma na saukar ruwa. To wannan ga wanda ya yafa mayafi ko ya yafa wani rawani a bayansa ko alkebba, duk zai iya wannan, ya juya shi haka, sai gaba ya dawo baya, baya kuma ya koma gaba, sannan dama ya dawo hagu, hagu ya koma dama. Wannan sunna ce. To amma mai riga zai juya ta? Idan an ce zai juya ta, ta ina zai juya ta? Kaga abin zai zama wani iri. Shi yasa su malayan suka ce a banda mai riga, domin mai riga abin da zai in zai juya ƙarshen ta zai juya haka ne, hannun hagu ya koma dama, dama ya koma hagu, fiskar rigan sai ta koma baya, bayan ta kuma ya koma gaba. To har yanzu dai baka yi irin wancan wanda aka yin ba, domin me cikin bai dawo waje ba, waje bai koma ciki ba. So kaga har yanzu dai baka yi yanda ake buƙata a juya shi gaba ɗayansa, bayan sai koma gaba, hagu ya dawo ba, ya dawo dama, dama ya dawo hagu. Wannan sai mai mayafi ko mai alkabba zai iya yin haka, amma mai riga zai iya yi, amma kuma inda zai yi din abun da ya zama wani iri kuma. Ya zai shine tuɓe rigan gaba ɗayanta ya juya ta, sannan ya sake sa ta kuma ta baya baya. To kaga inda wannan sunna ne da an samu magabata suna abin nan suna yin sa. A ce kawai duk sai a ga mutane suna ta tuɓe rigunan su kawai suna ta juya su suna sake sawa a masallacin idi, ya za a kalle su? Kaga abin bai zai yi daɗi ba. So in kana son juyawa ka sa alkebba ko ka yafa mayafi, in ka je sai ka juya mayafinka, kuma har ka tafi a haka, har ka koma gida haka za ka koma. Tare da cewa wasu suna juya riga ɗin, amma ba juya ta gaba ɗaya, gaba ya koma ba, baya ya koma gaba. Wannan in ka gan shi ma za ka yi dariya ma ta ciki ciki. Kaga ba haka ake buƙata ba. To manzala sa sama yana juyawa domin Allah fatan Ubangiji ta'ala ya canja wannan yanayin. Sannan hadisi yana nuna mana sallar roƙon ruwa raka'a biyu ne, ba a yin sama da raka'a biyu. Sannan kuma ana sallah ɗin raka'a biyu. Tare da cewa Abu Hanifa yana ganin roƙon ruwa kawai a fita a yi addu'a ne, babu maganan sallah, amma ya tabbata manzo da sama yayi, gashi nan hadisi ingantacce, wa salla raka'ataini, yayi sallah raka'a guda biyu. Amma kuma ana iya yin addu'an ma zalla na roƙon ruwa ɗin, don manzo sama yayi yana huɗu ba an zo an nemi addu'an kuma yayi. Sai da Umar ya sa Abbas yayi addu'a kamar yadda za mu karanta a wannan babi. Saboda haka addu'an zallanta ita ma ana yi. Sannan ana yin kuma sallan Idi a haɗa da addu'a in ana so. Hadisi na gaba, an Abi Hurairah radiyallahu anhu, حديث دعاء النبي صلى الله عليه وسلم للمستضعفين من المؤمنين وعلى مضر تقدم. وقال في آخر هذه الرواية: إن النبي صلى الله عليه وسلم قال: غفار غفر الله لها وأسلم سالمها الله. Wannan hadisin Imam Bukhari ya toshi a wani babi da ya ce babun du'a'un nabi sallallahu alaihi wasallam, babin da manzo Allah yake addu'a ya cewa ij'alha sinina kasini Yusuf, ya Allah ka sanya wannan lokaci ya zama fari ga kafurai kamar yadda ya zama fari ga zamanin mutanen Annabi Nuhu a zamaninsa, Annabi Yusuf afwan. An Abi Hurairah radiyallahu anhu, ya ce daga Abu Hurairah Allah ya yarda da shi. An Nabi sallallahu alaihi wasallam, daga manzo sama, ko kuma hadisu du'a'in nabi sallallahu alaihi wasallam, hadisin addu'an da manzo sama ya lil mustad'afina, ga wayanda suke masu rauni, minal mu'mina, daga cikin mu'minai, wa ala Mudar. Ɗaya ne daga cikin ƙabilun Larabawa. Wa qala fi akhir hadhihi riwaya, ya faɗa a ƙarshen wannan riwayan, inna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, manzo sama ya ce ghifaru, ƙabilan Ghifar, Banu Ghifar, ghafara Allahu laha, Allah ya gafarta musu. Wa Aslamu, ƙabilan Banu Aslam, salamaha Allah, Allah ta'ala ya kuɓutar da ita daga dukkan musiba.
Wannan hadisin Imam Zubairi ya ciccire wasu abubuwa na farkon hadisin saboda a can baya Imam Bukhari ya kawo shi. Amma asalin hadisin Abu Huraira yana cewa manzala suma idan ya dago daga raka'an ƙarshe, yana nufin na sallan asuba, yana cewa Allahumma anji Ayyash ibn Abi Rabi'a, Allahumma anji Salamata bin Hisham, Allahumma anji al-Walid ibn al-Walid, Allahumma anji al-mustad'afina min al-mu'minin, Allahumma shdud wada'ataka ala Mudar, Allahumma ja'alha sinina kasini Yusuf. Sannan sai ya ce ghifarun ghafara Allahu laha wa aslamu salamaha Allah. Wato manzo sama idan ya dago daga raka'an ƙarshe na sallan asubahi yana cewa, wato a wato wani alƙanud da yayi, yana cewa ya Allah ka tseratar da Ayyash bin Abi Rabi'a, ka tseratar da Salama bin Hisham, ka tseratar da Al-Walid bin Al-Walid, ka tseratar da masu rauni daga cikin muminai waɗanda aka tsare su a Makka. Allah ka tseratar da su daga sharrin kafurai. To shine ma'anan addu'an da addu'a Nabi sallallahu mustad'afina minal mu'minin, kaga mu'minai kenan. Sannan sai ya ce Allahumma shdud wada'ataka ala Mudar, ya Allah ka tsananta takunka akan Mudar, wato ka halakar da kabilan Mudar, ka halakar da su saboda mai sun saba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi yasa ya musu wato wannan mummunan addu'a. Sannan daga nan sai ya ce Allahumma ja'alha alaihim sinina kasini Yusuf, ya Allah ka sanya wannan zamanin da suke ciki su Mudar ya zama shekaru ne na fari irin shekarun wato zamanin Annabi Yusuf da Allah ya jarrabi mutanensa da irin wannan shekarun. Kenan a nan an yi musu wato ainihin mummunan addu'a, an yi musu mummunan addu'a saboda kafurcinsu. Wannan shekarun ya halatta aiwa kafurai mummunan addu'a a jumlance. To da ya ce gifarun ghafara Allahu laha shine wanda malai ya kawo mana a nan. Anan manzo sun yana yi wa addu'a, yana yi wa ghifar wato addu'an Abu Dharr, abun nan kabilan Abu Dharr al-Ghifari, kyakkyawar addu'a. Sababin addu'an shine sun kasance sun musulunta tuntinin, aslamu qadiman, wato su sun musulunta tun da wuri, shi yasa sai Allah manzo sun ya ce Allah ya gafarta musu. Su kuma aslam, Allah manzo sun ya ce salama Allah, wato Allah ya kuɓutar da ita daga dukkan musiba. Su kuma saboda sun yi sulhu da manzon sama, sun yi yarjejeniyar zaman lafiya, su Banu Aslam da manzon sama ba za su yaƙe shi ba, za su cutar da shi ba, shi yasa musu addu'a, to su ma Allah ya kuɓutar da su daga dukkan wato cuta. To amma nan idan mun duba za mu ga cewa addu'an da aka yi wa Ghifar an ɗauko ta daga kalman sunan ƙabilan Ghifar, gafara, sai aka ce ghafara Allahu la. Su kuma ƙabilan Aslam aka ce salama Allah, su ma an ɗauko daga Aslam ɗin ne, daga kuɓuta ne aka ce Allah ya kuɓutar da su. Wannan su ma daga gafara aka ce Allah ya gafarta musu. So da haka zaka iya duba sunan mutum sai kai masa addu'a da abin da sunansa ya ƙunsa na ma'ana. Kamar sunan mutum Ahmadu, ma'anan Ahmadu ina yabo, sai ka ce Ahmadallahu aqibataka, Allah ya yabi ƙarshenka, wato ya sa ƙarshenka ya zama mai kyau. Kamar Aliyun, kaga Aliyun maɗaukaki kenan, zaka iya cewa alakallah, Allah ya ɗaukaka ka, da makamantan irin wannan. Saboda ka sai ka duba sunan mutum da ma'anar sunan sai ka masa addu'a da sababin wannan. Kamar Mubarak sai ka ce Mubarak ga abin nan, barakallahu fika, Allah ya maka albarka, saboda sunan dama ma'anansa mai albarka. Wannan shine abin nan dalilin da yasa aka yi musu addu'a, saboda kasancewansu wato ainihin bayin Allah na gari, sun musulunta, wayannan kuma sun zauna lafiya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hadisi na gaban Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu qala inna an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam lamma ra'a min an-nasi idbaran qala allahumma sab'an ka sab'i yusufa فأخذتهم سنة حصت كل شيء حتى أقلوا الجلود والميتة والجيفة وينظر أحدهم إلى السماء فلا يرى الدخان من الجوع فيرى الدخان من الجوع. فأتاه أبو سفيان فقال يا محمد إنك تأمر بداعة الله وبصلة الرحم وإن قومك قد حلقوا فدعوا الله لهم. قال الله تعالى فارتقب يوم تأتي السماء بدخان مبين إلى قوله عائدون يوم نبطش البطشة الكبرى. فالبطشة يوم بدر وقد مضت الدخان Wal badashatu wal lizamu wa ayatul rum. Wannan hadisin daga Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu qala inna an-nabiyya sallallahu alaihi wa sallam, tabbal manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, lamma ra'a minan nasi idbaran, yayin da ya ga juyawa daga mutane, wato mutane sun juya baya ba su yi imani da shi ba, su ne kafiran Makka kenan, sun juya baya ba sa son su yi imani, an yi wa'azin, an yi wa'azin, sun ƙi su sallama su miƙa wuya. Kala sai ce Allahumma sab'an ka sab'i Yusufa, ya Allah ka sanya musu shekaru guda bakwai na fari, kamar yadda aka sanya shekaru guda bakwai na fari a zamanin Annabi Yusuf. Fa akhazathum sanatun, sai fari ya kama su. Sana ana nufin fari an hassat kulla shay'in, wanda ta tumbuke kowane abu, babu abin da ta bari, ba wani gona da zaka zo ka samu tsirrai ko wani amfanin gona ko wani abu, komi kawai ya ƙare. Suka rasa abincin da za su ci, hatta akhalul juluda, har suka dinga cin fata, ana jika fata in ta laushi a ci. Wal maitata, aka dinga cin mushe saboda abun nan, saboda rashin abinci. Ka san ko kafuri yana kyaman mushe ayi, saboda ya san akwai cuta a cikinsa. Shi yasa kafurai da suke cin mushe ai kazaman kafurai ne, wanda ba su san ciwon kansu ba ne, su ne suke cin mushe. Saboda haka shi yasa da aka ce suka dinga cin mushe, saboda sun san illan mushe, amma saboda yunwa ba abun da za su ci sai suka dinga cin mushe. Waljiyaf, abin nan, waljiyafa da dai mushe. Idan an ce almaita mushe, waljiyaf shi ma mushe, amma almaita zai iya zama mushe na abubuwa masu mahimmanci, kamar mutane kenan, mushen naman jama'a ko naman wata dabba mai mahimmanci. Amma aljiyaf irin mushen dabbobin da ake yarwa wanda ba ma mai so, dabbobin asalin su ma ba masu kima ba ne. Saboda haka sai su dinga cin wannan mushen dabbobin. Sannan wa yanzuru aduhum ila sama, sai ɗayan su ya duba sama, fayarar dukhana min alju'i, sai ya dinga ganin hayaki saboda yunwa. Wato ba saman ne hayakin ba, tsabar yunwa in ka daga idon ka sama sai ka ga hayaki ya tirnike kawai, saboda yunwa ta kai yunwa. Kuma ko a yanzu mutum yunwa ta kai masa yunwa, ko gaban sa ya kalla ma zai dinga ganin hayaki, zai dinga ganin wani kyalli kyalli, wani haske wanda babu shi. Saboda haka idonsa zai canja, ya dinga riba masa abubuwa guda biyu. Shi yasa idan mutum bai ga abu ba sai a ce ko dai baka karya ba ne, ko baka ci abinci ba ne, ko yunwa kake ji. To yunwa ta kai yunwa kenan. To sai su dinga ganin sama ta turnike da abun nan da abun nan da hayaki saboda yunwa. Fa atahu Abu Sufyana, sai Abu Sufyan ya zo musu, ya zo wa manzala sa sama, fa qala, sai ce, a lokacin yana shugaban Makka kenan, sai ce ya Muhammad, kun ga bai musulunta ba ko? Da sai ce ya ayyuhan nabiyyu ko ya ayyuhar rasulu ko ya Rasulallah, sai ce ya Muhammad, ya Muhammadu kawai. A lokacin bai musulunta ba, amma daga baya musulunta. Faƙala sai ce, ya Muhammad, innaka ta'muru bi da'atillah, kaifa kana umurni da yiwa Allah da'a ne, wa bi silatir rahim, da sadar da zumurci. Ta ya za ka yi wannan mummunar addu'a mutane suna halaka da yunwa? Wa inna qaumaka qad halaku, mutanenka sun halaka. Saboda mutanen Makka kun ga dangin manzon Allah ne sallallahu. Wato a nan ya zo yana rarrashin sa ne, kai ne kake cewa ayi wa Allah da'a, kai ne kake cewa a sadar da zumunci, mutanen Makka nan ƴan uwanka ne, amma ka musu mummunan addu'a, gashi yanzu fari ya kama su, ba su da abinci, suna halaka saboda yunwa. Fada'ullaha lahum, ka roki Allah ta'ala ya yaye musu wannan masifan, ya kawo musu ruwan sama. Qala Allah ta'ala, shine Allah ta'ala yake cewa fartaqib yawma ta'ti as-sama'u bi dukhanin mubin, ka saurara ranan da sama za ta zo da wato hayaki wanda yake bayani ne, shine hayakin da wa'annan mutanen suka gani wanda yake na wato ainihin yunwa, ba hayaki na hakika ba. Har izuwa ga a'idun, wato za su dawo izuwa ga wannan azaban bayan an yaye musu. Yawma nabtishul badashatal kubra, a ranar da za mu yi kamo kamo babba, shine ranar alkiyama. Sai ce fal badashatu, abin da ake nufi da badasha, kamo babban nan, yawma badrin, ranar yaƙin Badar. Kuma Allah ya kama su a yaƙin Badar, ya kakkashe dukkan manya-manyan su. Wa qad madati dukhanu, hayaki ya shuɗe, shine wanda suka gani lokacin da suke jin yunwa. Wal badashatu, da wannan damƙo din shi ma ya wuce.
Wallizamu da azaba mai lizimtansu, ta ce ranar Badar ko ranar alkiyama za ta zo, wa ayatul Rum da kuma aya ta Rumawa wanda aka rinjayi wato ainihin mutanen Rum. Wannan hadisin idan mun koma masa farko, manzo sama yayi addu'a akan kafiran Makka, Allah ya jarrabe su da fari kamar irin farin da aka yi na shekara 7 a lokacin wato Annabi Yusuf. Wannan yana nuna mana ya halatta a yi wa kafirai mummunan addu'a idan suka addabi al'umma, a roƙi Allah ta'ala ya halakar da su ko ya saukar musu da wani bala'i, kama a ce suna ta'addanci akan musulmi, suna ƙoƙarin su rusa addinin musulunci da makamancin wannan. So za a iya yin alƙanud a kowane masallaci, ana yi musu mummunan addu'a saboda ta'addanci da suke wa musulmi. Ubangiji ta'ala ya kama su da masifu kala-kala domin a karya logon su, a karya su. Don manzon Allah sallallahu alaihi yayi ba Mudar kawai ba, ba mutanen Makka kawai ba, yayi wa mutane da yawa, kabilu da yawa waɗanda wato suka cutar da ainihin musulmi. Sannan da Ubangiji ta'ala ce fartaqib yawma ta'ti as-sama'u bi dukhanin mubin, ya ce yaghsha an-nas hadha azabun alim rabbana ikhshif 'anna al-'azaba inna mu'minun anna lahum adh-dhikra wa qad ja'ahum rasulun mubin thumma tawallaw anhu wa qalu mu'allamun majnun inna kashifu al-'azabi qalila innakum 'aidun yawma nabtishu al-batshata al-kubra inna muntaqimun. Wato ƙarshen ayan da Ubangiji ta'ala ya ce ku saurari ranan da abun nan hayaƙi zai zo, shine fartaqib yawma ta'ti as-sama'u bi dukhanin mubin. Ya Rasulullah, ka ƙyale su, kar ka ɗaga hankalinka akan abin da suke yi na kafirci ko na cutar da kai ko musulmi. Akwai ka jira ranan da sama za ta zo da hayaƙi, hayaƙin kuwa mabayyani wanda kowa ya ɗaga idonsa hayaƙi zai gani. Wannan hayaƙin zai lulluɓe mutane, sai kai suna cewa wannan azaba ce mai raɗaɗi, wannan azaba ce mai raɗaɗi, azaba mai tsanani kenan. Saboda azabar yunwa duk inda ka duba sai ka ga hayaƙi za a gani. Sai su dinga addu'a, ya Allah ka yaye mana wannan azaban za mu yi imani, ya Allah ka yaye mana wannan azaban za mu yi imani. Sai Ubangiji ta ce to ta yaya za su yi imani alhalin gargaɗi ya zo musu, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo musu da hujjoji mabayyana, ba za su yi imani ba. To yayin da manzon sama ya zo musu sai suka juya baya, suka ƙi su yi imani. Wa qalu mu'allamun majnun, suka ce ai wannan mutumin koya masa ake abin da yake faɗan nan, wasu mutane suke koya masa, ko Yahudawa ko wasu bokaye suke koya masa abin da yake faɗa. Shine ma'anar mu'allam, wato ba wahayi ne daga Allah subhanahu wataala. Sannan kuma suka ce majnunun, mai taɓin hankali ne, wato baya cikin hayyacinsa. Wannan duka saboda babu wata hujja da suke da ita na rusa abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Saboda haka sai su fake da cewa ai wannan koya masa aka yi, ba wahayi ba ne, ma'ana ƙarya yake yi kuma yana da taɓin kai. Saboda haka idan mutum yana son ya rusa ka bai da hujja, kana da dalili, to sai lankaya maka wani sharri kawai, shikenan yana ga in yi haka ya ɓata ka. To amma kuma duk mai hankali idan ya lura zai gane cewa baka siffantu da wannan siffan ba. Irin waɗannan siffofin an siffanta manzala suna da su da yawa. An ce maƙaryaci ne, an ce mai taɓin kai ne, an ce mawaƙi ne, an ce boka ne, an ce mai sihiri ne. Kuma wannan duk laƙuban nan sun faɗe su, kuma suka sake mitin su ya su cewa to ya za su yi su ɓata shi ne, don Allah ta'ala ya ta kare shi a cikin Alƙur'ani. To lokacin da suka yi mitin da Alwalid bin Mughira, suka ce mu ce maƙaryaci ne kawai, yadda za mu yi mu lalata shi kenan. Sai ce a'a, ba za a yadda da ku ba, saboda tun kafin ma ya ce shi manzo ne an yadda cewa amincacce ne, an yadda cewa aminun ne. A lokacin da za a tafi abun nan, za a ɗora dutsen Ka'aba, Hajarul Aswad kenan, a lokacin sun ce duk wanda ya shigo masallaci ya musu hukunci, sai manzo sama ya shigo. Lokacin yana ɗan shekara 35, saura shekara 5 ya zama annabi. To sai aka tambaya, kun yadda Muhammadu ya hukunci? Suka ce haza aminun, haza amin, wannan ai amincacce ne. Da kaga tuntunin kun ce amincacce, yanzu ko ku ce makaryaci. Lokacin da ya zama manzon, ya tara mutanensa a Safa, a dutsen Safa, ya ce da zan gaya muku cewa a ƙarƙashin kwarin nan Akwai mayaka abokanin gaban ku sun shirya rundunar yaƙi da su afka muku, za ku yadda? Suka ce za mu yadda, saboda ma jarrabna alaika illa sidika, ba mu taɓa jarraba ka da wani ba sai da gaskiya, ba ka taɓa yin ƙarya ba. Sai Walid bin Mughira ya ce kai, wannan kan bara su ba za a yadda da ku ba. Suka ce to mu ce mawaƙi ne. Sai suka ce to ai mun san waƙa, Larabawa sun san waƙa, in kun ce mawaƙi ne ai abin da yake ya kawo ɗin nan bai kama da waƙa ba, Qur'ani ba waƙa ba ne, wa ma allamnahu shi'ra wa ma yanbaghi lahu. So da haka manzo Allah bai kama da mawaka ba ma, nan ma za a ce ƙarya kuke yi. To mu ce boka ne. Sai ya ce a'a, ai boka mun san irin saja'in boka, irin yadda suke maganganun su da yadda suke saja'i, kalmomi suna zuwa ƙarshe ƙarshe wasu iri. Yace amma abin da manzo Allah Muhammadu ya zo da shi bai kama da bokanci ba, ko kun faɗa ba za a yadda da ku ba. Sai suka ce to mu ce mahaukaci ne, yana da taɓin kai. Yamma ya ce ah to ba mahaukata ne a Makka? Akwai mahaukata a Makka waɗanda suke bin layi layi suna tsintan karare da sauransu. An san irin siffofinsu, an san tasarrufinsu. Don Allah ba zai yadda muku cewa mahaukaci ne? Ku dai duba wani abu. Sai suka ce to mu ce mai matsafi ne, mai yin tsafi ne. Sai ya ce to dama dama, domin tsafi a ɓoye ake yin sa ba a zahiri ake yin sa ba. Suka ce, sai ya ce to ku laƙaya masa wannan. Amma duk da haka ba su ci nasara ba. Masu son gaskiya sun gane manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mai gaskiya ne. To saboda haka da aka saukar musu da wannan azaban na yunwa, suka dinga ganin hayaƙi ko ta ina, suna roƙon Allah ta'ala ya yaye musu. Kuma idan an yaye musu za su yi imani. Allah ta'ala ce ina za su yi imani? Ta ina gargaɗi zai zo musu? Ba manzon Allah ya zo musu sun ce shi koya masa abun ake yi, sun ce yu'allimuhul bashar, mutane ne suke koya masa. Saboda haka yana zuwa wajen malaman Yahudu da Nasara suna karantar da shi a Taura da Injila yana kufa. Saboda haka suka ce ba wahayi ne ake masa daga Allah ba. Sannan suka ce yana da taɓin kai. To amma duk da haka Ubangiji ta'ala ya ce za mu yaye azaban ɗan kaɗan, za mu ɗan yaye musu, amma kuma innakum a'idun, da ku sake dawowa cikin azaban ranar alkiyama. An ɗage musu fari, an ɗauke musu yunwan, amma su sani kuma in ba su yi imani ba ranar lahira kuma za su koma cikin hayaƙin wutar jahannama. Yanzu wannan hayaƙin duniya ne na yunwa, to za su koma kuma cikin hayaƙin wutar jahannama ranar alkiyama. Shi yasa Allah ta'ala ce yawma nabtishul batashatal kubra, ranar da za mu yi kamu kamu wanda yake babba, inna muntaqimun, mu masu azabtarwa ne. Saboda haka ita ce ranar, wato ainihin ranar alkiyama. Saboda haka ranar alkiyama ita ce ranar da za a musu kamu babba, wanda in sun shiga sun shiga kenan har abadan abada, babu ranar da wato ainihin da su fito. To wannan addu'an da manzo sama ya musu ne na fari ya kama su, ya kama su. To da aka ce ya ce shekara 7, sab'an ka sab'i Yusuf, shekara 7 irin shekarun Annabi Yusuf, ba wai Annabi Yusuf ɗin ne aka jarraba ba, amma a zamanin sa ne. Mun sani kissan Annabi Yusuf, doguwar kissa mai daɗi. A lokacin da yake gidan yari aka masa sharri cewa ya nemi matar sarki, aka ɗaure shi aka sa shi a gidan yari, alhalin ita ta neme shi, shi bai neme ta ba. Ai sarki ya yi mafarki, aka kasa fassara masa mafarkinsa. Ya mafarkin shanu guda 7 masu ƙiba da wasu ramammu guda 7 suna cinye masu ƙiban da zangarniya masu kyau guda 7 da kuma wasu busassu. Suka kasa fassarawa, suka je aka samu Annabi Yusuf ya fassara wannan mafarkin. Fassaran da ya shine ya ce za a yi shekara 7 ana yabanya, ana ainihin amfanin gona yana kyau, gona tana yin kyau, ana samun amfanin gona. Sannan bayan shekara 7 kuma za a yi wasu shekaru 7 su kuma na fari, wanda ba za a samu abinci ko ƙwaya ɗaya ba. Saboda haka ya ce to shekara 7 da za a samu amfanin gonan nan, za a ajiye amfanin gonan na shekara 7 ɗin, wanda su ne za a ci a wancan shekaru guda 7 da za a yi na gaba, wanda ainihin yake na fari, wanda babu amfanin gona a ciki. Saboda haka aka je aka fassara wa sarki, da sababin wannan aka fidda shi daga gidan yari, aka dawo da shi, har aka bashi ma minista na harkokin abinci ɗin, wanda har iyayensa ma suka gane shi da sababin wannan, ƴan uwansa suka gane shi ko ya gane ƴan uwansa da sababin wannan, har aka zo da iyayensa gaba ɗaya. To wannan shine abin da ya faru da su wa'annan wato ainihin mutane. To a nan Abun nan a wannan hadisin sai ya ce falbadashatu yawma badrin. Abun da ake cewa badasha shine ranan Badar, ranan wato ainihin yaƙin Badar. Wasu haka suka fassara shi, wasu kuma sun fassara albadashatul kubra ita ce ranan alkiyama. Domin ko da ranan Badar ɗin kamu ne, to amma kuma kamun alkiyama kuma yafi girma, wato yafi girma. So da haka shi yasa falbadasha yawma badrin sai ya zama kaman wani somin taɓi ne, kamu ne somin taɓi kafin a je lahira, shine aka musu a ranan yaƙin Badar. Amma babban kamun yana nan a ranar alkiyama. Inna batasha rabbika la shadid, kamun Ubangijinka mai tsanani ne. To amma kamun Badar ɗin ma ya musu tsanani, domin Ubangiji ta'ala ya aiko mala'iku ne suka zo suka yi wannan yaƙi ne, suka taya musulmi yaƙi, suka dinga sassare kafurai. A lokacin dukkanin manya-manyan kafurai Ƙureshawa na Makka an kashe su a wannan yaƙi na Badar, sai dai wanda bai je yaƙin ba, kamar irin su Abu Lahab, irin su Abu Sufyan. A lokacin shi yana tare da fatakai ya tafi Makka, ya ce su juya ma suka ƙi juyawa. Abu Lahab kuma shi bai je ba, ya tura ainihin wani bawansa ya tafi a mai abin nan a maimakonsa. Saboda haka waɗanda suka je manya-manyan kafirin su Abu Jahal da sauransu duk an kashe su a yaƙin Badar, da sababin wato kamun da mala'iku suka musu da saransu da mala'iku suka dinga yi. Sai musulmi ya kai takobi zai sare kafuri, sai ga wuyansa ya faɗi, mala'ika riga ya masa wannan aikin. Sannan kuma da aka zo aka kakkashe su, manzo ya sa an tara masa manya-manyan kafuran, aka zo aka jefa su a cikin qalibu badrin, wato a rijiyan Badar. Aka zo aka sa su gaba ɗayansu, ya zo ya tsaya akan rijiyan ya dinga kiran sunansu, ya kai wani ɗan wani, ya kai wani ɗan wani, ya kai wani ɗan wani. Sun da ya kira sunansu gaba ɗaya ce, inna qad wajadna ma wa'adana rabbuna haqqan fa hal wajadtum ma wa'adakum rabbukum haqqan. Mu abun da Allah ya mana alƙawari cewa zai halakar da ku, zai muku mummunan kamu, to ya tabbata mun gani, mun gani mu. Saboda haka alƙawarin da Allah ya mana za mu yi nasara a kanku mun gani, ku kuma alƙawarin da Allah ya muku kun gani na azabtar da ku da zai yi, to ba za su iya magana ba. A lokacin sai na Umar ya ce, ya Rasulullah, kaifa tukallimu ajsadan la arwaha fiha, ya zaka dinga magana da jikkuna wanda babu rai a tare da su? Sai manzo sama ya ce, wallahi ma antum bi asma'a lima aqulu minhum walakin la yujibun. Ba ku fi su jin abun da nake faɗa ba, sai dai amsa ne ba za su iya bayarwa ba. So da haka amsa ne ba su bayar ba, amma suna jin duk abun da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake faɗa. Da wannan ne kuma aka ce mutum ko da ya mutu an sa shi a kabari yana jin abun da ake yi a kansa. Shi yasa ma a hadisin tambayan kabari manzo ce innahu la yasma'u qara'ani alihi, mutum yana jin ƙaran takalmin wanda suka binne shi, mala'iku za su zo su masa wato ainihin tambaya. Saboda haka wannan yana nuna kenan wanda suke cikin kaburbura suna ji idan mutum ya musu magana, duk da cewa wasu malamai sun ce ba sa ji, wancan khususiya ce ta manzo sun saboda Ubangiji ta cewa ma anta bi musmi'in man fil qubur, ba za ka iya jiyar da wanda yake cikin kabari ba. Amma amsan shine wanda yake cikin kabari ba za ka iya jiyar da shi jiyar wanda zai ba da amsa ba, amma ji kan zai ji, sai dai amsa ne ba zai iya bayarwa ba. Saboda haka Allah ta'ala ya yi musu alƙawari azaba a nan duniya, amma a yaƙin Badar aka yi musu wannan azaba ɗin a yaƙin Badar. Amma a sauran wato abu na irin halakar wanda ake yi wa mutanen baya, a halakar da su da fari har su mutu, a halakar da su da ruwan tufana ko da kogi ko da ruwan duwatsu ko da tsawon mala'ika ko da iska, wannan duk manzo sama ya roƙi Allah ta'ala kar a halakar da al'ummarsa irin wannan halakarwa. Shi yasa kuma ba a halakar da su irin wannan halakarwan ba, amma akwai halakarwa na yaƙi, Allah ya azabtar da su a hannun muminai, muminai su walakanta su, su yi musu azaba. Sai ya ce wa kan mabati dukhanu, wato hayaƙi ya shige, shine hayaƙin me? Hayaƙin yunwa kenan, hayaƙin yunwa. To wannan hayaƙin shi ma so min taɓi ne. Akwai kuma hayaƙi na tashin alƙiyama. Akwai hayaƙi daga cikin alamun tashin alƙiyama, akwai addukhan, wanda manzo sa ya lissafa shi cikin asharu ayat. Ya samu sahabbansa suna ta tattaunawa kan tashin alƙiyama.
Ya fito ya same suna tattauna, ya ce akan me kuke tattaunawa? Suka ce muna tattaunawa ne kan tashi alkiyama. Sai ya ce alkiyama ba za ta tashi ba hatta taro ashara ayat, sai kun ga ayoyi guda 10. Ayoyi guda 10 nan daga ciki akwai hayaki wanda zai turnike duniya, wanda zai turnike duniya gaba ɗaya. Yau mata ci sama'u bi dukhanin mubin, za a turnike duniyan ko ina za a ganta hayaki ne kawai. Sannan akwai dabba wanda za ta dinga mutane magana, ta bugi wannan, ta ce wannan dan wuta ne, wannan dan aljanna ne, sai kai baka yi imani da Allah ba. Dabba haka za ta fito ta zagaye duniyan nan. Sannan akwai dujjal wanda zai fito ya zo ya ce shi Allah ne, ya ce shi Allah ne. In ka imani da shi ka halaka, ka yi wa Allah ta'ala shirka. In ka kafurce masa kuma kana nan akan imaninka, shi ma yana nan yana zuwa. Akwai saukowan Annabi Isa alaihi salatu wassalam, wanda shi ma zai zo a ƙarshe, kuma shine zai kashe dujjal ɗin a Babu Ludda a can wajen wato Kudus. Saboda haka shi ma zai zo. Sannan kuma akwai fitowar rana ta yamma, wanda da ta gabar take fitowa, wata ran kuma sai a ganta ta fito ta yamma, wanda in ta fito kowa zai ce ya yi imani, amma imaninsa bai zai amfane shi ba a wannan ranan, saboda ya ga halaka ne, ya ga duniyan ta ƙare, shi yasa ya imani. In da baka yi wasu ayyuka na alkhairi ba ma ya riga ya wuce ka, ba za ka yi ba. Sannan akwai Yajuju da Majuju, wanda su ma za su zo su fitini wato ainihin duniya. Su zo mutane ne ‘yan adam, amma wasu fitinannu wanda Zulƙarnaini ne lokacin wani jarumi ne yana yawo a cikin duniya, ya samu wasu mutane masu rauni, Yajuju da Majuju suna cutar da su, suka roƙe shi don Allah musu katanga tsakaninsu da Yajuju da Majuju. Ya zo ya musu katanga a tsakaninsu, katangan ta ƙarfe wanda ba za su iya wato ainihin huda ta ba. Ya ce to wannan katangan tana nan har zuwa lokacin da alkiyama za ta tashi, Allah ta'ala zai rusa wannan katangan, Yajuju da Majuju su iya shigowa cikin jama'a. To za su shigo su ma su zama fitina, wanda a ƙarshe dai za a turo tsutsa, su kuma ita za ta zo ta halakar da su gaba ɗayansu. Sannan akwai khusufi da za a yi, shine a girgiza ƙasa ta haɗiye mutane. Salasatu khusuf, khasfun bil mashriqi wa khasfun bil maghrib wa khasfun bi jaziratil arab. Akwai girgizan ƙasa da za a yi a gabacin duniya, in an girgiza kawai sai mutane su nitse, sai ta lebur da su. Akwai wanda za a yi a yamma, za a girgiza ta sai a yi khusufin mutane duk gaba ɗaya halittun, sai a yi lebur da su suma. Sannan akwai wanda za a yi a jaziratul arab, shine tsibirin Larabawa. Saboda haka su ma za a girgiza su sai su nitse gaba ɗayansu. Wannan alaman ita ma za ta bayyana kafin alkiyama tashi. Sannan manzo sa ya ce wa akhiru zalika narun takhruju min adnin tadrudu an-nasa ila al-mahshar. Ƙarshen abun kuma ƙarshen alƙiyaman wuta ne za ta fito daga Adan, wani gari ne a Yaman, ta dinga koran mutane har inda za a yi tashi alƙiyama. Za ta kwana inda za su kwana, wato za ta kwana tana koranka, ta yi hantsi tana koranka, ta wuni tana koranka, a haka haka har aje inda za a yi tashin alƙiyama. Wannan ita ce ƙarshen alama ta tashin alƙiyama, wanda ita ma tana nan kuma za ta zo kafin alƙiyama ta tashi. To sai dai a yanzu ko ƙwaya ɗaya babu wanda ya bayyana a cikin alamun tashi alƙiyama. Wasu na cewa dujjal ya bayyana, ba gaskiya ba ne. Ko Yajuju da Majuju su ne mutanen China, wannan ba abin nan ba gaskiya ba ne. Ko ya ƙirƙiri wannan, wannan ya ƙirƙiri wannan abun, duka wannan hira ne kawai. Amma wayannan abubuwan gaba ɗayan su za su bayyana, kuma ko ɗaya ba su bayyana ba. Dalilin da ya nuna ko ɗaya ba su bayyana ba, manzo su ya ce in sun zo bayyana za su zama kaman tsakiya ne ta tsinke. In baka san tsakiya ba, kaman carbi ya tsinke. Don layan carbin ka ya tsinke, in kwa ɗaya ya faɗi sai can bayan awa ɗaya ko kwana biyu ɗayan ya faɗi, take kawai sauran za su zube. To haka wa'annan za su yi, daga wannan sai wannan sai wannan sai wannan kawai. Ɗaya na fara bayyana, sauran ma za su biyo ba. Saboda haka ƙananan dai kan sun bayyana, irin cin amana da tafiya tsirara tsirara da mata suke yi, da abin da ya shafi bawa shugabanci ga wanda bai cancanta ba, da yaɗuwan zina, da irin yawan kisa, a kashe mutum ba gaira ba dalili, bai san ma me yasa aka kashe shi ba, wanda ya kisan ma bai san don me ya kashe shi ba. Wannan ka ya riga ya bayyana, hadis wala har ka faɗa a ko ina akwai shi a duniya, amma manya manyan ba su riga ya wato ainihin sun bayyana ba. To wannan shi ma ya riga bayyana. Wal badashatu, badasha shine mummunan kamu na Badar ya bayyana, amma akwai na alkiyama kuma yana zuwa, yana nan. Inna batasha rabbika la shadid, kamun Ubangijinka mai tsanani ne. Inna rabbaka la bil mirsad, Ubangijinka yana nan wato ainihin a madakata. Saboda haka Allah ta'ala yana jiran masu saba masa, masu kafurci, masu shirka, masu munafurci, masu fajirci. Allah yana jiran su ranar alkiyama. Za su je musu kamu, kuma kamu wanda yake wato ainihin mai tsanani, shine kamu alkiyama wanda baka isa ka kubuce ba. Inna Allah la yumli lizalimi hatta idza akadahu lam yuflithu. Saboda haka in ya kama mutum bai isa kubuce maka, bai isa kubuce wa Allah ba. Allah ya kare mu da karewansa. Abin da zai tsiratar da kai daga wannan kamun shine bin Allah da bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan ka riƙe imanin ka, kai imani da Allah, Ubangiji subhanahu wataala ba zai damƙe ka ba. Kai zaka shiga ma cikin inuwan al'arshi a wannan ranan, ranan da babu wata inuwa sai wannan wato ainihin inuwa din, ranan da imani yake amfani. Sannan ya ce wal lizamu, shi ma lizam azaba ce, ya ce ita ma ta wuce. Wal lizam ana nufin azama mai lizimtan mutane, ko dai mai lizimtan su a nan duniya ko kuma mai lizimtan su a lahira. Wasu ka ce abin da ake nufi da allizam azaba wanda za ta lizimce su a nan duniya. Wasu ka ce a azaba da za ta lizimce su a wato ainihin a lahira ne. To in ta duniya ne sai a ce ta yaƙin Badar kenan. Idan kuma ta lahira ne tana nan tana zuwa, ita ce azabar wutar jahannama wanda ba ta yankewa. To amma akwai azaban da Allah ta'ala ya ɗauke, kamar yadda ya faɗa cikin suratu Taha, ya ce walaula kalimatun sabaqat min rabbika lakana lizaman wa ajalun musamma. Ba don kalma da ta riga daga wurin Ubangijinka ba cewa ba zai shafi al'umman nan a bayan ƙasa ba, kuma ba don ajalin da ya sa cewa sai an yi tashin alkiyama zai kama kafuran nan kamo na ƙarshe ba, lakana lizama, da azaban da za a ɗora musu a nan duniya za ta zama azaba ce mai lizimtansu wanda ba za ta rabu da su ba. To kaga wannan Allah riga ya ɗauke shi da rahmarsa ne. In ko allizam an ce azaba ce ta duniya, to sai zama yaƙin Badar kenan, wanda da ta lizimce su har lahira ta kai su, ba ta rabu da su ba har zuwa wato har zuwa lahira. A suratul Furqan Ubangiji ta ce qul ma ya'ba'u bikum rabbi laula du'a'ukum faqad kadzabtum fasawfa yakunu lizama. Ka gaya musu ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ba don addu'an da kuke yi ba Allah ba ruwansa da ku, ba zai kula da ku ba. Wato addu'o'in da kuke yi shi yasa Allah ta'ala yake ɗauke muku wato ainihin azaba. Amma kun ƙaryata kuma fasawfa yakunu lizama, da sannu azaba mai lizimtan ku za ta tabbata a kanku. Wato da sannu za a muku azaba wanda za ta lizimce ku, ita ce azaban wato ainihin ranar alkiyama. In kuma ta Badar ne to azab, in ta duniya ne azaban Badar wanda za ta lizimce su har zuwa wato ainihin har zuwa lahira. To a nan amma Allah ta'ala ya ce addu'ar bayin Allah da suke yi takan hana wato ainihin saukan azaba. Amma idan an je lahira kuma to a can ne za a ware mutanen kirki da mutanen banza. Amma a nan ana cin albarkacin addu'o'i da bayin Allah suke yi, shi yasa kaga ake ɗauke mana wato bala'i da yawa. Amma in ba haka ba, irin barnan da ake yi a baya, ai a yanzu ana yi gaba ɗaya. Ana shirka, ana kafurci, ana munafurci, ana yin zina, ana yin luwaɗi, ana tauye mudu. Duka wayannan abubuwan an halakar da al'ummatai da suka zo kafin mu. Amma mu kuma ana nan ana yi, Allah ta'ala bai halakar da mu ba da sababin istighfarin masu istighfari a cikin mu. Don Ubangiji ta ce wa ma kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Ubangiji ta'ala ce ba zai azabtar da su ba alhalin, ba zai azabtar da su ba alhalin kana cikin su, wato manzo sama yana cikin al'ummarsa. To kaga lokacin da yake cikin al'umman ba za a halakar da ita ba. Sai Allah ta'ala ce wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Allah ta'ala ba zai azabtar da su ba alhalin suna neman gafara. To kaga ko har duniya tashi bara a rasa masu neman gafara a cikin al'umma ba. To yanzu muna cin albarkacin masu neman gafara din, wanda suke addu'a, ya Allah ka gafarta mana zunubanmu, ya Allah kar ka kama mu da abin da wawayenmu suke aikatawa, ya Allah kar ka kama mu da masu abin da masu sabon Allah da mujurmai suke yi, ya Allah kar ka kama mu da laifuffukanmu. Ko kai baka yi ka sani akwai bayin Allah da suke yi, waɗanda suke tashi da daddare suna yi, suna yi dare da rana. To wayannan albarkacin su muke ci, shi yasa Allah ta'ala bai kifar da wannan al'umman ba. To amma azaban kuma ba ta nan kawai ba ne, akwai ta lahira wanda ita ma tana nan kuma wato ani tana jiran waɗanda suka cancance ta.
Sannan wa ayatul rum, ayan Rumawa ita ma ta riga ta shige, don Ubangiji ta'ala ya ce alif lam mim ghulibatir rum wa hum min ba'din ghalabihim sayaghlibun. Ubangiji ta'ala ya ce ghulibatir rum, Farisawa sun rinjayi Rumawa a yaƙi, amma bayan rinjayensu da aka yi ɗin su ma za su sake rinjaya. Wato a lokacin manzala sassama akwai daula guda biyu, daular Farisawa da daular Rumawa. Wayannan manya-manyan dauloli ne wanda musulunci ne rusa su gaba ɗayansu, wanda kuma rusa su wani ikon Allah ne. To a lokacin ba sa shiri da juna, lokacin ma musulunci bai tinkare su ba, don a lokacin musulmi ba su da ƙarfin da za su iya tinkaran daular Faris da daular wato ainihin Rumawa. To amma dai su musulmi sun fi goyon bayan Rumawa akan Farisawa. Me yasa? Saboda Rumawa suna addinin Nasara, addinin Annabi Isa suke yi, kaga suna bin Injila ne. Duk da dai cewa an soke addinin, amma ai su suna da littafi daga sama. Su kuma Farisawa mushrikai ne kawai, kafurai ne. Saboda haka shi yasa musulmi da su so a yaƙin da ake yi ya zama Rumawa su suka ci galba akan Farisawa. Ana nan ana nan kawai sai Farisawa suka ci galba akan Rumawa. Wannan abu sai ya sosa musulmi, musulmi ba su ji daɗi ba, ina ma da a ce turawan nan su suka ci galba akan Farisawan nan, saboda su suna da addini ai na sama, wannan kuma addinin su ba na sama ba ne. To aka shiga damuwa. To shine Allah ta'ala ya albishir da wannan ayan, ya ce an rinjayi Rumawa, amma fa su ma kuma za su rinjayi Farisawan. Kuma daga baya suka zo kuma suka rinjayi Farisawa din, suka karya su. Bayan sun karya su, musulmi kuma suka zo suka karya Rumawan gaba ɗaya, suka kore su ma daga wannan yanki da suke na Sham gaba ɗaya. Aka kashe na kashewa, masu komawa ƙasashen Turai suka koma ƙasashen Turai, yanzu suka zama labari. In dai ka je sai dai ka ga alaman gidajensu inda suka zauna da, amma kuma babu su ɗin gaba ɗaya, sun koma Italy da sauran ƙasashen Turai. Sai dai su zo su ga inda kakanninsu suka yi zamani. Kuma tun daga yaƙin Tabuka aka fara yakansu, tun a yaƙin Tabuka aka fara fatattakansu, suka sallama, suka miƙa wuya, masu gudu suka gudu, wanda za su musulunta suka musulunta. To kaga wannan ayan ita ma ta riga ta wuce, an rinjayi waɗannan mutane wato ainihin Farisawa bayan da sun rinjayi Rumawa, wanda shi ma abun farantawa wato ainihin musulmi rai ne. To wannan abubuwa dai dukkaninsu abubuwa ne na gaibu da Ubangiji ta'ala ya faɗa, kuma dukkaninsu sun faru. Qur'ani yana maganan abun da ya wuce a baya da abun da ke faruwa yanzu da abun da zai faru nan gaba, kuma ya faru. Wannan shi yake nuna Alqur'ani daga Allah ne subhanahu wataala, mu'jiza ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba wai manzon Allah sama ne ya kirkiro ba. Inda shi ya kirkiro sai ya zama abun da aka faɗa din da bai zai faru ba, amma kuma gashi nan ya faru ana gani. Za mu tsaya nan, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.